Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau 4 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024, rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Salman Dogo Garba ta ci gaba da gudanar da aiki domin ganin cewa an kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'ummar jihar Kano. Haka zalika a wannan rana, duk da an sanya dokar kar a fito a jiya, yau kuma an buɗe gari, misali daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana, wasu cincirindon matasa sun yi yunƙurin fitowa a daidai wannan lokaci, suka yi amfani da wannan dama domin ganin cewa sun tada hargitsi da kuma rikici, wanda zuwa wannan lokaci an kama da dama a cikinsu, suna babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai a nan jihar Kano. Haka zalika kuma biyo bayan sace-sace da aka yi da ta'adi na kayan mutane, an ci gaba da bibiya da kuma kama da kuma samowa waɗannan kayayyaki da aka fasa wurare daban-daban, kama daga ofisoshin gwamnati, ma'aikatu da kuma shaguna na mutane da gidaje. An ci gaba da nemowa kayan nan, ana bibiya, ana nemowa masu su domin ganin cewa an ci gaba da gudanar da bincike akan wannan lamari. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Haka zalika akwai abin da ya faru ranar 3 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024 a unguwar Kurna da kuma Rijiyar Lemo, wanda a wannan rana an riga an sanya doka ta takaita wato motsi wanda ake cewa kafiyu. Duk da haka wasu dubunnan matasa suka yi cincirindo wanda suka yi yunƙurin fasa shagunan mutane waɗanda suke bakin titi a waɗannan unguwanni, wanda kuma jami'an tsaro suka kai ɗauki na ganin cewa sun hana su. Daga baya kuma sai suka yi yunƙurin ganin cewa sun je police station, wato sun rufar wa ita wannan police station da ma'aikatan da suke wurin. Wannan yunƙuri da suka yi ya sa su kansu 'yan sandan wasu ma har suka ji raunuka a cikinsu ta dalilin wannan abu da aka yi musu, jifa ne, duka ne da sauransu. Suka yi yunƙuri suka kirawo wato ƙarin ƙarfi daga hedikwatar 'yan sanda da kuma jami'an tsaro da suke kusa da su, wanda suka kai musu ɗauki ganin cewa an kare su daga wannan mutane. Wanda kuma daga baya bayan an kare su, an yi yunƙuri an ga cewa an tsayar da abin domin kare gaba da kuma kare kansu, wanda kuma dama a doka da lokacin da aka ce ɗan sanda ya fito aiki da makamansa, kaga ana neman illata ka a kashe ka, to doka ta baka dama ka kare kanka. Haka zalika kuma bayan wannan abu ya faru, sai daga baya sai muke ta samun rahotanni daban-daban. Rahotannin ne ba ma za ka tantance waɗansu a ciki ba, na kan cewa mutane suna cewa ai akwai waɗanda aka harba a waɗannan unguwa. To wannan abu da ya faru wanda ba mu san da shi ba da farko gaskiya, wanda daga baya kuma muke jin labari amma fa a kafafen sadarwa. Wannan ne yasa kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni to a yi bibiya a gano ainihin gaskiyar musabbabin faruwar wannan lamari da ya jawo wannan abu ya faru, musamman su kansu wannan matasa wanda daga rahotanni yanzu akwai waɗanda aka kama wanda suka tada hargitsi, suka tada fitina, ya jawo afkuwar waɗannan abu. Akwai waɗanda yanzu haka suna babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, sashen binciken manyan laifuka, an fara faɗaɗa bincike. Haka zalika kuma rahotannin da muka ga al'umma suna sawa, musamman na nuna waɗansu mutane da ake faɗan cewa an harbe su, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a tattara duk bayanan da ya kamata domin ganin cewa an gano gaskiyar wannan lamarin da kuma ɗaukar matakin da ya kamata a kai. Za mu yi amfani da wannan dama gaba ɗaya mu ja hankali na al'ummar jihar Kano, musamman a wannan yanayi da muke ciki, wanda yanayi ne ba mai daɗi ba, yanayi ne tada hankali, yanayi ne na al'umma da suke jihar Kano mafi yawanci an dogara ne ga kasuwanci, kuma yanayi ya zo da kowa yana gida mafi yawanci. To jan hankalinmu ga al'umma shine tabbas waɗannan mutane da suke ta fitowa suna ta cuta da zaluntar mutane, suna haddasa fitina kuma suna yunƙurin haɗa jami'an tsaro da al'umma, ba masu ƙaunar al'umma ba ne. Mu faɗa kan mu gaskiya kuma mu san gaskiya ɗin. Ta dalilin abin da suke aikata shi ya jawo mana duk halin nan da muke ciki. Mutane da yawa sun rasa dukiyoyinsu, mutane da yawa an musu asara, mutane da yawa an raunata su, wasu ma Daga rahoton da muke samu a wurin mutane, wasu masu rasa ransu. Saboda haka waɗannan da suke fitowa da wannan siga da sunan zanga-zanga bayan gwamnati ta riga ta ce kada a fito, to fa ya kamata su ƙara duba ga wannan abu. Iyaye fa ku kula, al'umma da kuke cikin unguwanni ku kula. Wannan haƙƙi ne akan mu gaba ɗaya, mu faɗa akan mu gaskiya kuma mu yi abin da ya kamata don ganin cewa mun kare al'umma. Bai kamata waɗanda za su zo suna abubuwan da ba shi ba ne suna samun ɗaurin gindi ba, ba ma a kallon abin da suke, sai dai a kallon kuma abubuwan da yake faruwa ta dalilin abin da suka fara yi. Dukiyoyin al'umma, rayuka da lafiyarsu shine a gabanmu, kuma insha Allah za mu ci gaba da iya bakin ƙoƙarinmu na ganin cewa mun yi abin da ya kamata.